أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkan ku dai da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka da muke kawo muku, wato shiri mai taken Free Zakzaky, tare da ni dan uwanku Shafi'u Haruna. Insha Allahu zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri naku mai albarka daga kuma wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa. To insha Allah, kamar yadda muka saba kawo muku a irin daidai wannan lokaci, akwai baƙi da muke ɗan tattaunawa da su musamman akan wasu abubuwa da suka shafi al'amura da ke kai kawo kenan a rayuwar mu ta yau da kullum, musamman abubuwan da ke kai kawo a ƙasar mu ta Najeriya kenan da ma sauran ƙasashen mu baki ɗaya. To insha Allahu yau baƙin da muke sa rai da za mu kasance da su akwai Malam Abdulmumin Giwa da kuma Alhaji Muhammad Sani daga Yawuri, wanda insha Allahu za mu so mu tattauna ne dangane da wasu abubuwa kaman guda biyu kenan. Wanda abu na farko shine za mu so mu yi magana dangane da hali da kuma yanayi da ake ciki a ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman idan muka duba ta ɓangaren talauci kenan da ake fama da shi da ƙarancin tsaro da abin da ya kama da haka. Sannan ta ɓangare na biyu, insha Allahu za mu tattauna da shi Alhaji Muhammad Sani Yawuri kenan dangane da halin da shi Amir na Yawuri yake ciki kenan, wanda kamar yadda rahoto ya zo mana cewa 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce su ɓangaren jami'an tsaro sun zo sun kama shi. To insha Allah shi ma wannan za mu so mu ji halin da yake ciki da sauran ma wasu abubuwan da idan kuka biyo mu insha Allahu a cikin wannan shiri naku mai albarka za ku ji su. To abu na farko, kamar yadda muka yi bayani cewa shine za mu so mu tattauna dangane da abin da ya shafi matsanancin talauci da ake fama da shi a ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda kuma wannan wani abu ne da bai shige ma kowa duhu ba. Musamman na san masu kallon mu suna bibiyan abubuwa ɗin, wasu daga ciki ko wasu da dama ma suna rayuwa a ita wannan ƙasa tamu, wanda kuma suna ganin abubuwan da ke kai kawo dangane da irin halin da ake ciki da kuma talauci ɗin da su al'umma ɗin ke fuskanta kenan. Wanda kuma wannan abin idan muka duba za mu ga cewa lallai akwai abin takaici, musamman su al'umma ɗin. Kusan za mu ce tenuwan mulkin da ya gabata da kuma wannan tenuwa ɗin ma da ake ciki sun sanya rai ko sun yi tunanin cewa kusan su wanda ko shi wanda su zaɓa a daidai wannan lokaci zai iya zamtowa ya ba su mafita ko ya kawo musu hallin matsalolin da suke fama da shi na rayuwan yau da kullum. Amma kuma sai ya zamto abubuwan dai ba a taɓa samun taɓarɓarewan dukkanin janibobin ba, ta janibin tsaro da kuma janibin tattalin arziki da lafiya da hanyoyi da wuta da sauransu, kaman a irin wannan mulki ɗin ba. To idan muka duba muka koma dangane da abin da ya shafi shi talauci ɗin, duk da akwai tahalili da kuma bayanai da wasu, ma'ana musamman wasu kafafen sadarwa suka fitar kuma suka rubuta cewa dangane da abin da ya shafi shi talauci ɗin, akwai wannan abin da ya shafi shi banki na duniya, World Bank kenan, sun yi wani lissafi sun kuma yi wani ƙidaya dangane da menene ma ake cewa talauci, kuma wane irin yanayi ne al'umma suke shiga da har za a iya ambatansu da cewa waɗannan al'umma ɗin sun shiga wani mawuyacin hali kuma sun shiga matsanancin talauci a halin da suke ciki. Wani rahoto ya bayyana cewa a sashen yada labarai na Bankin Duniya ya nuna cewa sama da mutane kusan miliyan 1000 ne Suke rayuwa a wannan duniya da muke ciki kenan. Wato idan muka dubi ita wannan duniya da yanayin yawan al'umma da suke rayuwa a wannan duniya din, to kusan idan muka duba za mu ga cewa za a iya samun kamar mutum miliyan 1000 wanda suke rayuwa cikin talauci. To haga wannan wani abu ne da akwai bukatan su shugabanni wanda suke masu adalci, kuma wanda suka yi riko da addini, suke ɗabbaka addini, wanda kuma za su riƙe al'umma da amana. Ma'ana za su zo a matsayinsu na masu yi wa al'umma hidima. Har kullum muna ƙarin bayani, muna bayyana ma al'umma, muke cewa to su shi abin da ya shafi jagoranci ko shi jagora, idan aka zo aka ɗora mutum aka sanya shi a gaba, sawa'un abin da ya shafi shugaban ƙasa ne, gwamna ne, ciyaman ne, mai anguwa ne, ko abin da ya kama da haka, kai ko da ma mutum ne a gidansa. To Allah kalla idan mu duba za mu ga cewa shi wannan mutumi din da al'umma suka ɗauki ragaman al'amarinsu da jagorancinsu suka dunkula suka bayar a hannunsa, bisa ga tunanin sun yarda da shi da wasu abubuwan da suka yi kama da haka, bisa ga duba da cewa shi ne suke ganin ya cancanta da zai kai su zuwa ga mafita. To Allah akalla idan muka duba wannan al'amari za mu ga cewa kamar yadda addini ya koyar, to shi wannan mutumi da aka ɗora shi a matsayin shugaba, to shi hadimi ne na al'umma. Ma'ana shi ya zo ne domin ya yi wa al'umma hidima. A har kullum shi yana kasa kunni ne ji cewa menene al'umma suke da buƙata. Shin ruwa kuke buƙata, hanya kuke buƙata, asibitoci kuke buƙata, magani kuke buƙata, wutar lantarki kuke buƙata, da abin da ya kama da haka, da wasu abubuwa da su shafi kaya na more rayuwa da makamantansu. To wannan shine shugaba na ƙwarai kuma wanda ake ma'ana al'umma suke fatan zai zamto sun amfani da shi, amma ba irin shugabanni wanda mu yanzu a halin da muke ciki a irin ƙasashenmu ba. A'a, su abin ya zamto akasin haka ne. Sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Sai zamto su al'umma ɗin da azo domin a yi musu hidima, a'a, su ake neman ma zamto ko su suke yin hidima ɗin. Shi kuma wanda ya zo yana hidima ɗin sai ya zamto shi ya koma ana yi masa hidima. To insha Allahu kamar yadda na yi mana alkawari dai ga Malam Muhammad, Alhaji Muhammad daga Yawuri, shi ma insha Allahu ya zo daidai wannan lokaci da zai ba mu gudunmawa. Na'am, salamu alaikum Alhaji Muhammad.
Alaikum salam.
To barka da warhaka, da fatan an wuni lafiya.
To alhamdulillah.
To masha Allah. To Alhaji, kamar yadda labarai suke shigo mana cewa dangane da abin da ya shafi Amir ko wakilin almajiran Malam Zakzaky na nan garin Yawuri kenan. Ma'ana jami'an tsaro sun kama shi a 'yan kwanakin nan da muke ciki. To masu kallo za su so ya zamto an bayyana musu irin halin da ake ciki, kuma menene dalilin da ya sanya ya zamto ita hukuma din sun kama shi, menene dalili kuma wani hali ake ciki a zuwa yanzu.
Wakilin, na'am, ina jin ka.
Na'am, to bismillah.
Ha?
Na ce ma'ana masu kallon mu za su so ya zamto kun bayyana dangane da halin da shi wakilin 'yan uwa kenan yake ciki a hannun waɗannan jami'an tsaro da suka zo suka kama shi, kuma menene dalilin kamawa da abin da ya kama da haka.
Na'am, man Shafi'u, ka min nisa da yawa, bana jin abin da kyau, amma in na fahimci maganar ka dangane da wakilin yan uwa na garin Yawuri.
Eh, haka ne.
Malam Mahmudu Sani na Matawalle.
Na'am.
To bayan dai tun kafin Ashura mun san cewa ba mu da wani matsala da jami'an tsaro na garin Yawuri. Amma bayan Ashura sai muka gani wasu abu daban-daban haka.
Wannan haka yake. Na'am.
To daga nan ne kuma sai ya zamo cewa jima'an da ta biyo baya sai muka ga jami'an tsaro sun cika masallacin, sai zama ba a samu gabatar da firi huduwa ba.
Na'am.
A jima'a ta biyu kuma sai aka samu gabatarwa, amma sai jami'an tsaro suka shigo suna neman shi wakilin yan uwa na garin Yawuri, Malam Muhammadu Sani na Matawalle.
Na'am.
Na'am, bayan nan kuma sai ya zamo cewa ba su same shi ba, sai suka kama wasu yan uwa guda biyu.
Na'am.
Aliyu Bagudo da Bashar.
Jayyid.
To daga bisani ne sai wasu fa'an yan uwa suka je suka gana da area commander.
Na'am.
Sai area commander ya ce lalle zancen nan zai samu mafita ne yayin da aka samu shi wakilin yan uwa na garin Yawuri.
Na'am, wato dai sai sun samu ganin sa kenan.
Malam Muhammadu Sani na Matawalle.
Na'am.
To daga nan ne sai aka ya nuna mana cewa area kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi yana neman shi, za su gana da shi.
Na'am.
To muka nuna masa dai abin da aka saba sani na jami'an tsaro, ya ce lallai babu wannan.
Na'am.
To daga bisani shine aka tafi ranar Monday na ta gabata a Birnin Kebbi. Wakilin yan uwa na garin Yauri ya tafi da rakiyar yan uwa guda uku.
Na'am.
To sai ya zamo aka tsare shi tare da abokin tafiyarsa guda ɗaya, Ibrahim Dabta.
Na'am.
To sai ya zamo cewa shi kuma ɗayan, Abubakar Aliyu, sai ya dawo.
Na'am.
To kuma still dai sai muka ga cewa har ila yau wannan jama'a ma sun zo sun cika gurin da jami'an tsaro.
Na'am.
Wanda kamar yadda aka fito sukan tsaya a waje ne, amma a wannan jama'a sun shigo har inda ake tsayawa ana
gabatar da abubuwa ɗin kenan. Na'am.
To kusan wannan shine abubuwan da suka gudana.
Na'am.
A halin yanzu kuma shi wakilin yan uwa masu riga sun gabatar da shi a kotu majistare.
To masha Allah. To Malam ko Alhaji Muhammad Sani, zuwa yanzu wani hali ake ciki, ko wani irin mataki ne su ta ɓangaren yan uwa ɗin ko ta ɓangaren harka, wani irin mataki a ɗauka domin kawo ƙarshen shi wannan al'amari?
Yan uwa sun ɗauki matakin kotu.
Na'am.
An ɗau lauya kuma an gabatar masa da kes ɗin, kuma ya je ya ziyarce su a prison tsohon gida, kuma ya je yana kan ziyartar shi ma majistare ɗin.
Na'am. Na'am. To Alhaji Muhammad Sani, zuwa yanzu kaman su ta ɓangaren ko bayan shiga kotu ɗin, wani irin tuhuma su yi wa 'yan uwa ɗin, ko wane laifi ne suka bayyana a matsayin cewa 'yan uwa sun yi da har ya zamto an kama su kuma an gurfanar da su a gaban kotu ɗin?
To kamar dai yadda suka saba gabatar da 'yan uwa da laifuka irin wanda suka gabatar da su, ille wannan karon shine an samu wannan canjin wannan dokar da ita da shi IG ya shigar na wannan magana ta'addanci.
Na'am.
Shine ƙarin bisa ga tuhume-tuhumen da aka saba da su a baya.
Na'am. To zuwa yanzu kaman shin sun sanya wa wata rana ne da zai zamto an tsayi domin yin shari'a ɗin, koko dai har yanzu dai ana sauraron su ne a ji ta bakin su?
Na'am, ban ji sosai ba.
Na ce zuwa yanzu shin ma'ana akwai wata rana ne da suka ayyana domin za a tsaya kenan a gaban ita kotu ɗin domin yin shari'a a kai ga yanke hukunci, ko kuwa ya ake ciki?
A tun ranar an riga an sa cewa 8 ga wata za a koma.
To masha Allah.
8 ga wata.
To masha Allah. To gafarta malam ko Alhaji Muhammad Sani, dangane da abin da ya shafi su al'umma ɗin da kuke rayuwa da su, shin akwai wani abu ne da yake taɓa shiga tsakanin 'yan uwa da su al'umman gari ɗin, wanda kila suna ganin cewa abubuwan da ake na program ko ana takura musu ko abin da ya kama da haka, ko akwai kyakkyawan fahimta tsakanin su 'yan uwa na gari ɗin da kuma al'umma ɗin?
Eh to alhamdulillah, da yake garin yana da al'umma sosai kuma gari ne na baki ainin.
Gaskiya ne.
Da haka al'umman garin za ka iya samun zantutuka daban-daban.
Na'am.
Amma dai alhamdulillah muna da kyakkyawan fahimtar jama'an gari din.
To masha Allah. To.
Eh, akwai tausayawa jama'an gari din misali.
To masha Allah. Na'am. To Alhaji, da ƙarshe za mu so zamto ka ɗan yi kira ga su al'umman gari ɗin da kuma 'yan uwa ɗin bisa ga halin da ake ciki na 'yan nasihohi da za a yi da kuma ƙara kwantar da hankali cewa da ita hanyar dama haka ta gada irin waɗannan jarabawoyi da ake fuskanta.
Na'am.
Na'am.
Eh to lalle yan uwa ko buƙatar ya zamo cewa sun mayar da hankalinsu akan abin da suke yi.
Na'am.
Kuma dama wannan al'amarin waƙiya a wannan garin ba wannan karo ne na farko ba.
Na'am.
An waƙiyan farko shine waƙiyan zamanin Abacha.
Na'am.
To kuma bayan wannan ma farkon farar hula a lokacin Obasanjo an yi waƙiya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ita wannan waƙiya ta uwa uba Zaria ta ɗan kaɗa a garin. Sannan kuma wannan da ake ciki a hali yanzu.
Na'am.
Da haka abin da nake kiran yan uwa da shi shine yan uwa su kwantar da hankalinsu su natsu, su kuma kyautata alaƙa su da jama'an gari.
Na'am.
Kuma su tausaya wa junansu, su kawar da jita-jita tsakaninsu, domin akan samu irin wannan jita-jita, wannan ce kaza, wannan ce kaza. To bai kamata yan uwa su riƙa ɗauka wannan jita-jitan ba, ya kamata a ce yan uwa suna natsuwa, tunda akwai mahaɗa da akan yi program, to ya zama to tun labarin zaka ɗauka ya zama cewa a wurin yan uwa, a wajen wakilan yan uwa ɗin ne ka ɗauka, ba labarin Jita-jita ba.
Gaskiya ne.
Da haka muna kira yan uwa da zaman to cewa sun kwantar da hankalinsu kuma sun natsu ga abin da suke yi.
Gaskiya ne.
A mutanen gari kuma dama alhamdulillah muna da kyakkyawan abin nan da su, muna da kyakkyawan hulɗa da su.
Fahimtar juna, na'am.
Da haka muna ƙara kuma godiya a gare su.
Na'am.
Kuma muna su ma ba su haƙuri dangane da abin da aka so a haɗa mu da su. To zama kuma Allah ta'ala ya kare.
Gaskiya ne. Na'am.
To muna godiya kuma a gare su akan wannan insha Allah.
To masha Allah, to Alhaji Muhammad Sani Yawuri, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To amin amin.
To masha Allah.
To madalla.
To masu kallo dai kun ji yanda tattaunawan tamu taka wakana tsakanina da Alhaji Muhammad Sani daga Yawuri kenan, wanda kuma lalle ya mana cikakken bayani dangane dai da halin da shi wakilin yan uwa din na gari din, halin da yake ciki da kuma abubuwan da suka faru a wannan lokaci wanda har ya kai ga kama shin. Kuma kamar yadda kuka ji dai a ƙarin bayaninsa, ya ce al'amarin ya kai ga an kai ga shiga kotu kenan da tsayuwa a gaban kotu, wanda zuwa yanzu dai kusan sun sanya ranar da za a zamto an shiga domin gabatar da shari'a din. To wannan kenan. Kamar yadda naka ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi matsanancin talauci da kuma halin da ake ciki a Najeriya, nake cewa akwai bayani da wasu kafafen sadarwa suka fitar dangane da abin da ya shafi talauci, kuma hatta kusan shekara nawa, kusan shekara 9 kenan da suka gabata, tun 2010 kenan. Wata jarida ita ma taka fitar da irin wannan, wanda ita Bankin Duniya ta ɓangaren sun yi wani lissafi cewa menene ma ake nufi da shi abin da ya shafi talauci. Idan muka ɗauki talauci a dunkule, ma'ana wane irin hali ne ko wane irin yanayi ne al'umma ke samun kansu a ciki da har za a ce irin waɗannan al'umma suna cikin wani yanayi na matsanancin talauci. Suke cewa alaƙalla idan muka dubi yanayin yawan ko population na al'umma ɗin duniya baki ɗaya, to za mu ga a cikin wannan adadi na population ɗin nan za a iya samun kamar mutum miliyan 1000, miliyan 1000 da suke cikin wani yanayi da kuma wani hali na matsanancin talauci a duniya baki ɗaya. Wannan ko sun yi lissafi ne baki ɗaya, a'a ba su ce ƙasa kaza tana da mutum kaza wanda suke cikin talauci ba, ƙasa kaza na da mutum kaza wanda suke cikin talauci. Allah aƙalla sun bayar da wannan lissafi ne a dunkule cewa dai a duniya baki ɗaya idan muka ɗauka yanzu akwai misalin mutum miliyan 1000 da suke cikin matsanancin talauci. To amma abin mamaki shine masu kallo idan suna bibiye da ni za mu ji bayanin menene ake cewa matsanancin talauci din, ko kuma wane irin yanayi ne al'umma din ke samun kansu da har za a ce suna cikin matsanancin talauci din. Yake cewa to a cikin wannan faɗin duniya din kuma ta bayyana cewa rayuwa ce da ɗan adam yake yi, ma'ana idan a ce mutum na cikin talauci shine ma'ana rayuwan da mutum ke yi da ƙasa, ko mutum yana samun ƙasa da dala guda a rana. Wanda kuma idan muka ɗauki dala guda, musamman na san masu kallon mu ta iya akwai masu canjin kuɗi da makamantan haka a ciki, wanda kuma wasu koda ma dai ba masu canji ɗin bane, Allah aƙalla suna bibiyan halin da ake ciki tsakanin ko abin da ya shafi al'amarin canji ɗin tsakanin dola da kuma naira kenan. To Allah aƙalla idan muka duba za mu ga cewa a halin da muke ciki ko a wannan shekara da muke ciki, duk dala guda za a iya samun ma'ana kamar naira 360 kenan. To idan muka duba naira 360 a halin da muke ciki, ma'ana duk mutumin da yake rayuwa ƙasa ko yake wayan gari ya samu kuɗi ƙasa da naira 360, to wannan ƙurewa ne. Ƙurewa ya kai ƙurewa cikin talauci, kamar yadda shi wannan banki na duniya ya fitar cewa to duk mutumin da yake rayuwa ƙasa da wannan kuɗi ya kai ƙurewan gaya na faɗawa ko samun kansa a cikin talauci. To amma bisa ga halin da muke ciki da wannan al'umma tamu ta Najeriya take ciki, wanda kuma kamar yadda na kai bayani a baya cewa dukkanin wani hope ɗinsu da wani fatansu yana ga wannan hukuma ne ko wannan gwamnati ko shi wanda yake kan mulki a wannan hali da ake ciki, wanda ba irin abin da su al'umman ba su yi ba, sun ba da kuɗaɗensu, kuɗin aljihunsu, sun zaɓe shi, ya yi kamfen da shi da sauransu, wanda kuma ya ta musu alƙawarori da dama, zai fitar da su cikin talauci, za a samar musu da wuta, za a samar da tsaro, za a samar da kaza da sauransu. To amma a halin da muke ciki sai mu ga Daga cikin waɗannan alƙawurorin da aka yi, babu ko ɗaya wanda ya zamto an aikata shi, wanda kuma su al'umman suna ganin cewa kusan wannan ita ce fatansu ta ƙarshe. Sannan abin tambaya do Allah, idan za mu tambayi masu kallon mu, shin yanzu a halin da ake ciki a Najeriya, shin akwai wasu al'umma ko akwai daga cikin mutane wanda mutum ke wayan gari ya samu kuɗi ƙasa da 360 ko babu? Sai mu ce akwai. Akwai wanda yakan tashi yana da ƙila iyali, Allah aƙalla ƙila yana da mace guda, ƙila da 'ya'ya biyu ko uku ko huɗu. Allah aƙalla gida ne wanda yake ɗauke da mutum biyar ko shida, amma abin da zai sanya a baki sai in safe ta yi ne za a fita a je a nemo abin da za a ci. Kuma wannan masu kallon mu su shaida ne, wani yakan fita ya je ya dawo ba tare da ya samu kwandala ba, ba ma zancen wai 360 ba, ba tare da ya samu naira 50 ɗin da zai zo ya bayar a yi cefane da ita ba. To haga ashe idan ana maganan talauci ko ana maganan abin da ya shafi matsanancin hali da waye da sauransu, to za mu iya cewa al'ummanmu ta kai gaya, ko halin da al'umma ke ciki ya kai kurewa. Idan akwai wani abin da ya fi tsanani a cikin talauci, to al'ummanmu na ciki, kuma al'umma suna cikin wannan yanayi wanda ga kuɗi nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana arzikoki gashi nan, kama daga ƙasan noma, kama daga abin da ya shafi arziki da yake ma'ana taskance a ƙarƙashin ƙasa, abin da ya shafi gwalagwalai, abin da ya shafi man fetur da waye da sauransu. Kuma kullum fitarwa ake, kuma har yanzu ba a ce man Najeriya ko abubuwa ma'adanai na ƙasa sun ƙare ba. Allah aƙalla ƙasashe da dama ma a Najeriya sukan zo su siya, wasu kuma su zo su ɗeba, kamar wanda dama suke ƙoƙarin lalata mana ƙasan, domin suna da hadafi na su zo su mulki wannan ƙasa, su zo kuma su saci abubuwan da suke so a irin wannan ƙasa tamu. To wannan idan muka duba za mu ga cewa to wannan fasara da aka yi na cewa talauci ko matsanancin hali da idan al'umma suka yi wannan yanayi ne ake ce mu suna cikin matsanancin hali, to ashe al'umma mu sun kai wannan yanayi. To abin da zan tambaya ga masu kallon mu, shin yanzu menene mafita? A gani Allah akalla akwai buƙatar ya zamto idan al'umma sun fahimci cewa suna cikin wani hali ko ana cikin wani yanayi na talauci wanda al'umma da dama suna wayan gari babu abin da za a ci, to menene mafita? A gani to Allah akalla za mu ga cewa kamar yadda naka yi bayani, ita hukuma ita alhakin wannan al'amari ke hannunta. Ba wai yana nufin kila ko ta zo ta rarraba muku kuɗi ta bi gida gida kowa ta azurta shi ba, amma Allah akalla akwai wasu hanyoyi da za ta samar na gina kamfanoni da ma'aikatu da wasu abubuwa ta yadda zai zamto duk wani wanda yake amsa sunan shi na ɗan ƙasa ba zai rasa aikin yi ba, za a ɗauke shi aiki. To amma halin da muke ciki sai mu gani ga matasanmu nan, wani na da diploma, wani na da digiri, wani na da masters, wani har PhD yana da shi, gani, amma wasu da dama suna zaune babu aiki. To shi sa yanzu halin da mu samu kanmu a ciki na fashi da kidnapping da menene da zaman banza duk gashi nan yayi yawa a irin waɗannan ƙasashe namu, musamman ma a ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To saboda haka yana da kyau ko su al'umma ya kamata a ce sun farka, wanda kuma kamar yadda mun sha yin bayani, su abin da makiya su yi amfani da shi a wannan hali da kuma yanayi da muke ciki bai wuce wasu abubuwa guda biyu. Na farko shine duk wani hanya da mutum zai je ko ɗan ƙasa zai je ya samu ilimi, sun sanya hanyar ta zamto mai tsanani ta yadda ɗan talaka bai iya ma'ana kaiwa ga wannan yanayi ɗin da zai samu dama ɗin da zai karatu. To haka kuma duk lokacin da ya zamto al'umma ta rasa wannan dama da za ta je ta yi karatu, to haga Allah akalla ba za ta san kanta ba, ba za ta san menene ya kamata ko wani hanya ne ya kamata ta bi domin samun mafita a rayuwa ba. Sannan abu na biyu, wannan hali da muke bayani akan shi dangane da abin da ya shafi talauci. Saboda haka yanzu al'umma ma'ana dukkanin wani mahimmantarwansu sun ɗora shi ne akan menene zan mu samu domin mu sanya a bakinmu. Wannan kuma wannan al'ada ne na ɗan adam. Allah akalla Allah subhanahu ya halicce ka cewa ba za ka taɓa rayuwa ba sai da ɗan abin da za ka sa a baki. Sannan mutum yana da iyali a ƙarƙashinsa, yana da yara, ya gani. Allah akalla dole akwai buƙatan ya je ya samo musu abin da za su ci. To gashi an jarabce mu da wannan talauci da kuma wannan ma'ana rashin karatu.
To saboda haka su duk lokacin da ya zamto dama ma'ana suna ƙoƙarin su mulki wata ƙasa ko suna ƙoƙarin su zo su kwashi arziki a wata ƙasa, to irin wannan salo ɗin da irin wannan yanayi ɗin suke shigo ma al'umma. Idan a jarabci al'umma da talauci, a jarabci al'umma da rashin karatu, shikenan sai zamto yanzu mutane ba su da tunani, ba sa tunani, a to yanzu fa ga halin da muke ciki, wannan ƙasa tamu ta Najeriya ƙasa ce wanda take cike da arziki, Allah ya azurta mu da abubuwa da daman gaske. Saboda haka yanzu wani hanya za mu bi domin mu amfani da wannan arziki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta mu? To al'umma kwata-kwata ba za su je ga wannan tunani ba, saboda an hana su yin karatu. Sannan abu na biyu kuma an jarabce su da cewa yanzu hamminsu da kuma duk wani ma'ana ba da ƙoƙarinsu shine ya ɗamfaru ne da abin da za su sanya a baki. Saboda haka da mutum ya wayi gari, ya yi sallansa, ya ɗan yi ibadojin shi, ya abin nan, zai fita nema. Tunaninsa shine me zai ci. Babu wani abu da zai zo a ƙwaƙwalwansa illa iyaka a ina zai samu abin da zai ci. To kuma ga halin da muke ciki, an zo an kulle bodoji, ba dama ka sayar da shinkafa, ba dama ka sayar da kaza, ba dama ka shigo da kaya kaza, ba dama ka shigo da abu kala kaza. Alhalin kuma ba a samar ma da al'umma ɗin wata hanya da zai zamto ma'ana ba a musu wata muƙaddima ba, a musu wani shimfiɗa ba kafin a sanya wannan hukunci ɗin. Allah aƙalla hankali na hukunta cewa kafin ya zamto an zo an kulle boda, to ya zamto an samar da yanayi da al'umma ɗin zai zamto sun yi noman da za su iya tsayuwa da kansu. To haka daga baya za a iya zuwa duk irin waɗannan abubuwa ya zamto a sanya su. Amma tashi guda kawai a wayi gari a zo a ce to an kulle boda, an hana shigo da kaza, an hana shigo da kaza, an hana shigo da kaza. Alhalin mu ba a taimaki al'umman ba, a taimaki talakawan sun yi noma sun kai ga samun abin da za su ci ba, sun kai ga samun abin da zai ishi ƙasa na abinci da abin da ya kama da haka. Sannan kuma a zo a sanya irin waɗannan dokoki, shikenan kawai. To za mu ga cewa to wannan idan muka duba menene hadafi na sanya wannan hadafi shine a sanya mutane cikin yunwa, a kashe al'umma da yunwa. Wannan kawai shine. Saboda idan ba haka ba, Allah aƙalla hankali na hukunta cewa a samar musu da wata hanya ɗin ko wasu hanyoyi da zai zamto sun samu abin da za su sanya a bakin wanda zai ishe su kafin a kai ga sanya irin waɗannan dokoki ɗin. To wannan kenan dangane da abin da ya shafi tahalili ko kuma ƙarin bayani da shi abin da ya shafi Banki na Duniya ya yi dangane da abin da ake cewa talauci. To Allah aƙalla idan muka duba za mu ga cewa ita wannan al'umma namu da take rayuwa a wannan ƙasa tamu, wanda ƙasa ce mai cike da albarka da kuma dukiya da arziki wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shimfiɗa a wannan ƙasa tamu, amma kuma ga yanayin da ake ciki, ga halin da aka sanya al'umma a ciki, ta yanda idan akwai wani abu ma da ake cewa ya fi tsanani tsanani, to lallai al'ummarmu suna wannan cikin yanayi ɗin. To da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Masu kallon mu, da wannan ne za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo kuma insha Allahu za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wayyo ni wayyo Allah, ba za mu daina yin kuka ba, in mun tuno zaluncin da aka yi wa Zakzaky gata na.
Wayyo ni wayyo Allah, ba za mu daina yin kuka ba, in mun tuno zaluncin da aka yi wa Zakzaky gata na.
Da sunanka sarki Allah, ya wanda shi ya yo ummina, shi ya yo abbana kuma shi ya haska kan ƙirjina. Kullum nake yin waƙa balle ga Zakzaky gata na. Yau ma alamun ce mun a gare ka za ni kai kukana.
Wayyo ni wayyo Allah, ba za mu daina yin kuka ba, in mun tuno zaluncin da aka yi wa Zakzaky gata na.
Ya Rabbi sa yardar ka yau ma fa za ni leƙa nema. Ba dan yi sata ba ilahi, dan Su Fadima Ma'asuma, ka sa dan biɗar yardarka ya Rabbana nake komai ma.
Jiyar da dukkanin al'umma saƙon da ke cikin waƙe na. Wayyo wayyo Allah, ba za mu daina yin kuka ba. In mun tuno zaluncin da aka yi wa Zakzaki gata na.
Ya Rabbi, ƙara salati gun ɗan Amina manzan tsira. Cikamakin annabta daga kan shi tofa ai ba saura. ‘Ya'yansa ne aka yanka a Karbala a ran Ashura.
To irin wasiyar da ya yi a riƙe su ran hajin ban kwana. Wayyo wayyo Allah, ba za mu daina yin kuka ba. In mun tuno zaluncin da aka yi wa Zakzaki gata na.
A cikin salatukan ya Allah ka sanya ahal
To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaki, wanda shiri ne da ke zuwa muku daga wannan tasha taku mai albarka, wato tasha mai suna Alwilaya TV Hausa. To kamar yadda muka yi bayani dai dangane da wannan hali da kuma yanayi din da al'umman muke ciki, wanda kuma musamman a ayan wannan shekaru din al'amarin ya daɗa tsananta ta yadda dukkanin abubuwa ko ta kowane ɓangare za mu ce su al'umma ɗin suna jin jiki, musamman ɗauka abin da ya shafi tsadan kaya da kuma kayan masarufi ɗin kuma da tsadar rayuwa. Sannan idan muka duba za mu ga abin da ya fi kowanne muni ma shine dangane da abin da ya shafi abinci ɗin. Ma'ana mu ɗauka ko da abinci na sauƙi, to Allah aƙalla kuma shi abin da mutum zai samu ya sayi wannan abincin to kuma yana wahalan samu. Kamar yadda kafin mu je hutu na ɗan gajeren lokaci na yi bayani cewa wannan lissafi da kuma calculation ɗin da aka yi na mutum, ma'ana duk rana da zai samu adadin kuɗi kaza, za a iya kiran shi a matsayin wanda yake cikin hali da kuma yanayi na talauci. To Allah aƙalla za mu ga cewa al'umma da dama suna wayan gari ba tare da sun sami rabin wannan abun ma da aka ambata ɗin ba. Wanda Allah aƙalla a wannan yanayi da muke ciki na ƙasanmu, ko da ko kana da ɗa ɗaya ne da kuma iyali guda ɗaya da kai kanka, to Allah aƙalla duk rana mutum zai iya cin abin da bai gaza wannan kuɗi da muka ambata ba. Allah aƙalla mutum ba zai kashe ƙasa da abin da ya shafi 300 ba ko 500. To wannan a yanayin da muke ciki nake cewa to kaga Allah aƙalla idan muka duba ko da shi al'amarin abinci ma ya sauƙi, mu ɗauka ya sauƙi. Mu ɗauka cewa abinci ya yi sauƙi. Duk da shi ma idan muka dubi ɓangaren sauƙin abincin, shi ma wata hanya ce da a ɗauka domin a karya al'umma ɗin kuma a wahalantar da al'umma ɗin, a sanya su a wani yanayi da suke ciki. Saboda Allah aƙalla kusan daga bara zuwa bana za mu ga cewa al'umma ɗin sun tashi haikan wajen yin noma ɗin, kamar yadda aka ce musu su koma gona. To sun koma gona ɗin, Allah aƙalla sun sai taki da tsada, amma sai ya zamto a yanayin da ake ciki bayan sun kawo wannan amfani nasu gida, sai ya zamto amfanin an sanya shi bai da tsada. An hana shigo da kaya, an ce a ku koma gona ku yi noma. To kuma kun koma gona kun yi noman, an zo kuma kila ta wata hanya an shigo da wasu kayayyakin da kuma zai zamto an karyar da naku. Wanda wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne, musamman idan muka dubi ƙasashen da suka ci gaba, wanda kuma wannan hadafi, ma'ana ƙasashen da suke da hadafi akan al'ummansu, za mu ga cewa su a har kullum na farko dai idan mutum ya zaɓi hanyar yin noma ɗin ne, za a samar mishi da duk wasu kayan al'amarin, ma'ana sauƙaƙe noma ɗin. Allah aƙalla wannan yanayi da kuma wannan zamani da muke ciki, akwai kayayyakin aiki wanda suke sauƙaƙe wa mutum noma ɗin. Idan za ka iya yin noma buhu 3 ne da hannunka, Allah aƙalla idan aka baka wannan kayan aiki ɗin, ƙila za ka iya yin buhu 20 ko 50, abin da ya kama da haka. Wanda kuma zai iya yin buhu 50, Allah aƙalla idan aka bashi aka taimake shi da wannan kayan aiki ɗin, Allah aƙalla ƙila ta iya yi buhu 100 ko buhu 1000 ma. Magani. To insha Allah akwai Malam Abdulmumin Giwa shi ma akan layi. Na'am, salamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum gata malam.
Wa alaikum salam wa
To barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Na'am, nace malam barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri.
To barka dai.
Na'am, to malam, da yake muna magana ne dangane da hali da al'umma ke fuskanta, musamman a ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda matsaloli daban-daban al'umma ke fuskanta, matsalar rashin tsaro da talauci da abin da ya kama da haka. Wanda kuma idan ban manta ba, su al'umma ko a tenuwan da ya gabata ko har wannan tenuwa din ma, sun yi ƙoƙarin zaɓen shugabanni wanda suna ganin cewa kamar su ne fatansu na ƙarshe wanda za su kawo musu ƙarshen wannan hali da suke ciki. To al'umma za su so ko masu kallon mu za su so su ji an musu ƙarin bayani dangane da halin da ake ciki. Shin an iya kaiwa ga wannan hadafi ko a'a, ita wannan hukuma din da ta zo ita ma bata yi ƙoƙari ta fitar da al'umma din a cikin halin da suke ciki ba?
Na'am, to alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaikum salam wa rahmatullah.
A bisa ga dukkan alamu dai wannan gwamnati wato ta kauce daga ainihin abin da ya kamata, wato kamar ba ta da focus, ba ta da hange.
Gaskiya ne.
Waɗansu abubuwa da ake tunani na cewa za ta yi wa jama'a, za ta yi wa al'umma, to lallai ba ta ɗoru a kansu ba.
Gaskiya ne.
Domin abubuwan da mutum idan da za a lura a ƙasan da baki ɗaya, babu wani project direct wanda za a ce gashi gwamnatin nan ta yi shi, an ci nasarar shi, an gabatar da shi.
Gaskiya ne.
Mafi yawancin abubuwan da ake faɗa sai ka ga cewa bogi ne ko yaudaran al'umma ake yi.
Gaskiya ne.
Kamar maganar abin da ya shafi lantarki, kamar maganar abin da ya shafi samar da ayyukan yi, kamar maganar abin da ya shafi a tituna da makamantan waɗannan. Kuma mafi abin damuwa shine cewa arewacin Najeriya nan ne suka fi fuskantar wannan kunci da rashin ci gaba da koma baya da ake fuskanta a ƙasar nan. Akwai inda na saurari wani jawabi wanda tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato a Professor Moghalu, ya gabatar da kasida. Yana cewa Najeriya ita ce birnin tarayyan talauci na ƙasashe masu talauci na duniya. Sa'ilin nan a Najeriya kuma arewacin Najeriya ita ce babban birnin tarayyar talauci na Najeriya. Wato kashi kusan 77 zuwa kashi 67 zuwa 70 na talaucin da ake fuskanta a Najeriya ya dunkufa ne a cikin arewacin Najeriya. Domin abubuwa da dama da suka hada da ta'addanci, da suka hada da satan mutane, satan shanu da kuma 'yan bindiga masu tada gari su kona gari su kashe jama'a. Wanda kuma gwamnati ta kasa yin komai a kai. Sa'ilin nan daga baya ma har suka kirkiri wasu hanyoyi wai cewa suna ba ma 'yan ta'adda da masu kisan jama'a kuɗaɗe don su bar ta'addanci. Wanda wannan sun karɓi kuɗi a wannan ɓangaren sai su koma sai makaman ci gaba da ta'addancin. Wannan shine kawai a zahiri da muke gani. To irin rayuwar al'umma ta kuntata, suna cikin mugun yanayi, hatta kasuwanci da tattalin arziki ma ya rushe a arewacin Najeriya din. Daɗin daɗa kuma ita gwamnati ta zo ta ƙara ɗora mutane kuncin rayuwa ta hanyar rufe bodoji da ta yi wanda bai dace ba. Alal misali, kamar ka ce ne kana so ka toshe bodoji don jama'a su koma gona. To menene ya hana a daina shigo da, wato a daina shigo da kamar misali a shinkafa saboda jama'a su yi noman shinkafa? To me yasa baka hana shigo da janareta ba domin a samar da wutar lantarki a ƙasa?
Sosai ma kuwa.
Misali. Sai ka ganin mafi yawanci abubuwan da suke aiwatarwa na shiririta ne, na cutar da jama'a, na ainihin sa rayuwar jama'a a cikin kunci. Yanzu mutane na fuskantar tsanani, an ce wai za a ƙara wa mutane albashi. Wasu ƙasashen kamar misali a Kaduna sun fara ƙara mutane albashi. To kasantuwan jama'a su 'yan kasuwa da sauran masu saye da sayarwa su kuma suka ga cewa ma'aikata sun samu ƙarin albashi, sai su kuma masarufi da suke sayarwa shi ma kuɗin shi ya ƙara hawa sama. To sai ga cewa ƙasar gabaki ɗaya kuma a dabirce yake, Babu wani abu da yake tafiya yadda ya kamata a ce yana tafiya, komai ya lalace.
Gaskiya.
Mutane na fuskantar tsanani ɓangaren lafiya da ɓangaren ilimi, duk sun rushe, babu wani abu da ake yi. To irin lalacewan dai kan ya kai lahaula gaskiya, yanayin da al'umma suke fuskanta. Misali ma irin kasuwanci da ake yi wanda ke shige da fice da ainihin kayayyaki, misali daga babban birnin Kano zuwa wasu maƙotan ƙasashe kamar Nijar da su Chadi da makamantan waɗannan, duk gabaki ɗaya an kashe.
Gaskiya.
To ya kake ganin waɗannan mutane da jama'a da ke da irin wannan jari da suke juyawa, kuɗaɗe na kewayawa a hannun al'umma, duk ya suke so su yi da rayuwarsu?
Gaskiya ne sosai kuwa.
Wannan tsanani da kunci lalle ya yawaita. Kuma babu wani tanadi da aka yi na neman sa mutane akan hanyar cewa wai ga ci gaba da za a yi.
Gaskiya ne.
Domin komai ana gina shi ne. Idan kana da buƙatar cewa kana so a samar da yanayi na cewa an wadatu da abinci, ya ba rufe boda zai sa mutane su koma gona ba.
Gaskiya sosai.
Samar da ainihin yanayi da tsarin da za a yi noman shi ne zai sa a yi wannan, ba wai ka hana mutane shiga da abinci ko fita da shi ba.
Gaskiya.
To da yawa dai gaskiya an kuntata ma rayuwar al'umma. Mafi yawanci ma waɗanda kake ganin da 'yan amutun shi shugaban ƙasar ne sun koma suka da zagin shi.
Wannan haka yake.
Wanda za ka ji mamakin gaske ka ga mutum wai yanzu mutane ne ke zama a rumfan mai shayi har suna zagin Buhari.
Gaskiya ne.
Ai abin ko lalacewan yayi yawa.
Gaskiya ne. Sosai kuwa. To malam, zuwa yanzu kaman su bisa ga hangenku da yanayin da kuke kallo na al'umma ɗin da ke kuna rayuwa tare da su a halin da ake ciki, shin ya kuke fahimta? Shin al'umma ɗin sun fara fahimtar halin da ake ciki, sun fara ganowa cewa ita wannan gwamnatin ba ta zama mafita gare su ba? Idan kuma har sun fahimci hakan, to wane irin mataki suke ƙoƙarin ɗauka?
Ai matsalan yana tattare da ainihin jahilcin da al'umma take fuskanta ne. Jahilci na cewa alal misali ba wai suna duba menene daidai ba ko menene ya dace. Su abin da suke dubawa shine nasu ne. Zan ba ku misali da cewa lokacin da Jonathan yake shugaban ƙasa a Najeriya, an taɓa kawo hari lokacin ana muzaharan Kudus a watan Julai ne in ba na yi kuskure ba, a wancan shekaran 2014 kenan. Inda aka kashe 'yan uwa guda 34, uku daga ciki yaran malamin jagoranmu ne. Wato sai ya kasance a lokacin da yake Jonathan ne shugaban ƙasa, sai su har da waɗanda suke cikin gwamnatin nan yanzu duka suka nuna damuwa akan cewa dan ɗan kudu ne yana shugabanci shine yasa ake kashe musulmi ana kaza. Suka yi ta kamfen har suka samu suka tsige shi Jonathan ɗin daga baya. To lokacin da su kuma suka zo, sai shi shugaban ƙasan Buhari ya kashe sama da mutum 1000, amma sai suna ganin ya yi daidai saboda shi kuma nasu ne. To da kaga kenan su ba wai ana ɗora abin akan mizanin daidai ko dacewa ba ne, ana ɗora shi ne akan mizanin sentiment ne, son zuciya.
Gaskiya.
To ka ga duk inda za a yi son zuciya a ciki, ba za ka iya expecting a samu wani abu a fruitful ba, wani abin da ya dace ba. To matsalan da su suke fuskanta kenan. Wato sun ɗauka dole ne komin kunci komin wahalan da suke ciki dole sai sun yi ma wanda ke zaluntar su uzuri a kai. Domin su malaman fadan da suke bi, miyagun malaman waɗanda su sun ci sun batse, kana ganin su cikin baƙaƙen jifa-jifai, su kuma suna zuwa masallaci suna yaudaran su, suna cika musu, su hura musu kunnuwa da ƙarerake, suna amfani da matsayinsu na malanta suna bin azzaluman 'yan siyasa. To kaga sun ɗora su akan hanyar da ba daidai ba. Ko su ce musu ba za su soki su azzalumi ba, ko su ce musu abin da azzalumi yake buƙata shine daidai ko wani abu makamancin haka. To kaga da su malaman da su mabiyan duk sun tsoro akan waɗannan. To mafi yawanci za ga cewa wasu suna liberating kansu a hankali saboda kunci da tsanani ya yawa. Rayuwan ta kuntata. Saboda haka nan suna losing mabiya. Wanda obviously ni da kunne na ma taɓa ji wasu na fira a wani wuri cewa wai lalle su sun lura cewa ma gwamnati, ita wannan gwamnatin, ita APC kanta shine Buhari, yana karewa ma APC ta rushe.
Shikenan kawai.
Shi ne kuma na kara musu cewa har da malaman da ƙungiyoyin malaman da ke tare da shi tare za su rushe.
Insha Allah.
Kawai mata lokaci ne kawai, dan lokaci ne kaɗan. Duk wayannan abubuwan da suke yi, dan lokaci kaɗan duk za su ƙare. Domin al'umma suna wanda za su yi opposition akan wannan gwamnati din, su suna da abubuwan sukan wannan ita gwamnatin, saboda tun shigowanta har zuwa yanzu babu wani tangible project da za ka tsayu ka ce ga abu kaza wanda wannan gwamnati ta yi. Kamar misali ka ce ne Jonathan ya gina jami'o'i na gwamnatin tarayya guda tara a yankunan arewa kawai a zamaninsa. To yanzu sai me zaka ce shi Buhari ya yi ma 'yan arewa?
Babu.
Babu, sai kurkuku da ya gina musu a Kano, in sun sha ƙwaya sun rasa aikin yi, sun koma zama 'yan ƙwaya a samu wurin sa. Abin da kawai musu kenan.
Subhanallah. Allah ya kyauta.
Ka gani?
Na'am.
To irin wannan babu wani focus, ba wani ci gaba.
Gaskiya.
Komai a lalace. Wannan lantarki ma ya ƙara lalacewa, babu wutan lantarki. Wasu kamfanoni kuma saboda rashin tsaro ma sun ƙi zuwa su zuba jari a Najeriya. Shi mai talauci, mai juya dukiyar nasa, hatta wanda ake cewa ya fi kowa kuɗi a Afirka. Shi misali, baku misali da shi Dangote. Idan ka je ka duba statistics za ga cewa jarinsa da ƙarfin jarinsa ma ya yo ƙasa akan yadda yake a da.
Wajibi ne.
To bare kuma ƙananan 'yan kasuwa da ƙananan abin nan.
Gaskiya.
Duk wannan statistics sun nuna shi babu fa wani ci gaba fa da ake samu. Kawai komai a lalace yake, jama'a sun sa son zuciya a gaba, sun ƙi su bi gaskiya.
Gaskiya ne.
Sun sa, to kaga dole ne wanda ya sa son zuciya kuma ya ga abin da yake.
Gaskiya ne. To wannan
Saboda haka issue ne na mutane ko za su hankalta su fahimci gaskiya, su zaɓa ma kansu mafita.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai.
To da ƙarshe za mu so ya zamto kun yi ƙarin ma'ana jan kunni ko jan hankali ga su masu kallon mu da al'umman wannan ƙasa tamu mai albarka baki ɗaya.
To, a jan hankalin da za mu yi ma mutane akan wannan issue ɗin shine cewa su fahimci cewa fa wa'annan sun riga sun gama baje kolin duk tunanin da suke da shi.
Gaskiya.
Alal misali, sun fito sun ce muku suna faɗa da cin hanci da rashawa. Sai ga cewa kuma mafi yawan wa'anda suke cikin gwamnatin dukansu suna da laifin cin hanci da rashawa ɗin. Manya-manya masu laifi ne waɗanda sun arzuta kawo kansu da dukiyan al'umma ne. Kuma kowa ya san wannan.
Wannan haka yake.
Sai ga cewa ma wannan gashi EFCC ma, hukumar faɗa da cin hanci da rashawa ɗin, tana hukunci da wani a kotu. Amma saboda ya dawo ya zama ɗan wannan gwamnatin kuma shi kenan ya tsarkaka. Irin haka ake tafe. To wani uzuri kuma kake nema ka riƙa bayarwa?
Gaskiya.
Matuƙar mutane ba za su fuskanci gaskiya ba, su bi gaskiya, to ba su ma fara shan wahala ba. Wahala ma ba a soma ta ba.
Gaskiya.
Su ne za su ga wahala a nan gaba. Sa'ilin na biyu kuma shine cewa wannan yanci ne da haƙƙin al'umma ne, haƙƙin al'umma ne, kuma ba wanda zai zo ya nema muku haƙƙin ku ko ya kwata muku haƙƙin ku. Da kanku ku ƴan al'umman ku ne za ku yi.
Sosai kuwa.
Idan kun ƙi kuma ba wanda zai zo daga wani ya yi muku, daga wani ya yi muku.
Sosai kuwa.
Kuma sa'ilin nan wannan abin da ake fa ba zai jure ba. Ba za a iya jure mishi ba ci gaban wannan abin. Saboda abin mutane na kuka, kukan ya yawa. Ko ɗazu na ga Janar Gowon ya yi wani magana wani taro da ya tafi, tsohon shugaban ƙasa Najeriya, yake magana shi baya zai fatan Najeriya ta sake fadawa yaƙin basasa. Saboda rayuwa ya kuntata, ya tsananta ma al'umma.
Gaskiya ne.
To ka duba fa irin wannan yanayin da ake ciki. To na ko ganin zaɓi ya rage ma mai shiga rijiya. Idan kuna ganin goyon bayan zalunci saboda na kuke yin zalunci daidai ne, sai ku ci gaba. Za ku kuma ga abin da zai biyo baya.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne kawai.
To muna godiya sosai, Malam Abdulmumin Giwa kenan, da fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. To masha Allah, to masu kallon mu, kun ji dai yanda tattaunawan tamu ta gabata da Malam Abdulmumin Giwa kenan, wanda lallai bayanan da suka yi bayanai ne, ko bayanan da ya kai bayanai ne da suke masu ratsa jikin gaske. Saboda idan muka dubi halin da muke ciki ko al'umma muke ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda kamar yadda muke shan ƙarin bayani cewa ita wannan ƙasa tamu, idan muka dubi shekarun baya kaɗan, za mu ga ƙasa ce da a Afirka uwa take, sannan kuma ƙasa ce da take ɗauke da arziki, wanda kuma arzikin nan dai da muka sani tun daɗin har zuwa yanzu yana nan.
Illa iyaka dai wasu 'yan mutane ne da aka same su 'yan tsiraru wanda ba su fi kila cikin tirela ba, amma sun zo sun kwashe dukiyan al'umma. Sai ga mutum guda saboda rashin imani ya kwashi dukiyan da al'umma ko mutum kamar miliyan 10 za su amfana da ita wannan dukiya. Shi kanshi bai san me zai yi da wannan dukiyan ba. Kuma abin takaici shine wannan dukiyan ta iya ya zamto ya ɗauke ta nema ya kai ta kuma ƙasashen maƙiyanmu wanda za su ci wannan dukiya tamu kuma su zo su yaƙe mu da wannan dukiya tamu. Magani wanda Allah aƙalla mun san cewa sata dai ba abu ne mai kyau ba, ɗaukan dukiyan al'umma ba abu ne mai kyau ba. To amma Allah aƙalla da a ce dai kamar yadda suka ɗibi wannan ƙasa kuɗaɗe na ƙasashenmu sun zo sun gina ƙasa ɗin, sun yi kamfanoni, sun yi wurare da al'umma zai zamto sun samu aikin yi. A gani sun samu aikin yi, Allah aƙalla ɗan abin da zaka ci bai gagare ka ba. To amma abin saboda tsabagen mugunta, a abin nasu ma idan suka ɗibi waɗannan kuɗaɗe da ko arziki da Allah subhanahu wataala ya yi mana a irin waɗannan ƙasashe tamu, sai su ɗauka kuma su kai ƙasashen maƙiyanmu, wanda mutum da ya mutu kuma shikenan suna cikin akawun ɗin maƙiya, shikenan sai su yi amfani da su su yi abin da suke so. Daga baya ma kuma sai ya zamto sun zo sun juyo sun yaƙe mu da waɗannan dukiya namu. To Allah ya kyauta. To lallai idan muka duba yanayin halin da al'umma ɗin ke ciki, kamar yadda shi Malam Abdulmumin ya kai bayani, lallai yanayin ya yi tsanani. Kuma wannan dai su masu kallon mu shaida ne akan waɗannan abubuwan da muka faɗa. Lallai abin da muka faɗa ma kusan ba mu faɗi rabin yanayin halin da su al'umma ɗin suke ciki ba. Na farko dai kamar yadda muka yi bayani, akwai matsalar rashin tsaro, wanda hatta yanzu kana so ka fita domin samo abin da za ka ci ɗin ma, amma kuma kana tunanin yanayin da za ka je ka samu kanka. Ta yiwa kuna can kuna fafutukan yadda za a samu abin da za a ci, a zo a jefa muku bama-bamai ko a zo a kashe ku, a ce ai wasu al'umma ne ko wasu mutane ne da sunan Boko Haram ko 'yan kidnappers da sauransu sun zo sun harbe ku. Ka gani? Wanda kuma a har kullum kamar yadda muka ga ita wannan hukuma ko wannan gwamnati yana daga cikin abubuwan da ta kai alkawari tun kafin hawa cewa za su samar da tsaro. Amma sai ya zamto abin mamaki, ba a taɓa samun taɓarɓarewa na tsaro ɗin kamar wannan hali da kuma wannan yanayi da ake ciki ba. Ba a taɓa samun matsalan kamar ita wannan tenuwa ɗin da ake ciki ba. To wannan dai su al'umma ɗin ya rage nasu. Allah aƙalla yana da kyau ya zamto al'umma ɗin mun dawo cikin hayyacinmu, mun zauna, mun tattauna, mun ga cewa menene mafita gare mu. Wanda kuma yana daga cikin mafita ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya mana baiwa da su a wannan ƙasa ɗin, akwai jagoran harkar musulunci wanda ya zo yana kiran al'umma ɗin. Wanda su gwamnatin abin da suka hango kenan, shi yasa su yi iya bakin ƙoƙarin su na su ga sun kau da shi. Saboda mene? A har kullum shi hadafin shi shine al'umma, su ne al'umma ɗin. Ya al'umma za su rayu cikin aminci, ya al'umma za su rayu cikin arziki, ya al'umma za su rayu cikin ilimi da sauransu. To abin da suke gaba da shi kenan. Ma'ana shi ya sanya ya zamto su ga cewa shi wannan malami yana tona musu asiri a yanayin halayen da suke ciki, suna kwashe dukiyan al'umma, suna abin nan. To duk lokaci yakan sanar da al'umma ya ce lallai fa ga abin da ake da dukiyanku, ga halin da ake ciki, kuma ba ku da wata mafita, waɗannan jam'iyyu ba su ne mafitanku ba. Allah aƙalla mafitanku shine komawa ga addinin Allah. Ya zamto addini shi ke hukunci a tsakaninku. Wannan ita ce kawai hanyar da zai zamto al'umma sun samu halli na waɗannan matsalolin da ake ciki na ƙarancin rashin tsaro da talauci da ake ciki da duk wasu matsaloli ma da ake ciki na rayuwa. Kuma wannan matsalar ya zamto an yi hallinta, an kawo ta matsala a nan duniya da kuma lahira. To amma ga irin abin da suka zo suka yi ma shi jagoran harkar musulunci din, suka kashe mabiyansa, suka rushe duk wasu wuraren ibada. Wanda idan muka koma kuma, idan masu kallo ba su manta ba dai, mun san cewa a wannan gidan TV, musamman a wannan shiri din ma, mukan gayyato masana a wannan fanni din, kuma sukan tattauna mana, su mana bayani dangane da doka ta ƙasa din. Doka ta ba da dama a matsayinka na ɗan ƙasa ka yi addininka, a matsayinka na ɗan ƙasa ka gudanar da muzahara, a matsayinka na ɗan ƙasa ka yi kaza, ka yi kaza da sauransu. To amma Allah aƙalla idan muka duba abin takaici shine sai ya zamto wasu ɓangare na al'umman su suke da wannan dama ɗin, su ake ba su wannan dama na su gabatar da abin da suke so. Amma kuma abin takaici wasu ɓangaren kuma a'a, ba ma wai za a ba su kariya bane idan suna gabatar da sha'aninsu ko al'amuransu na addini, a'a, za a zo a afka musu ne, a far musu, a kashe su da abin da ya kama da haka. To Allah ya kyauta.
Kuma Allah Ta'ala ya fahimtar da su wannan al'umma namu da halin da ake ciki, kuma ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci da ake fuskanta. To masu kallon mu, da wannan ne dai muka kawo kan gaba da za mu sake komawa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allah kuma idan muka dawo, kamar yadda muka saba dai, za mu waiwayo zuwa gare ku kuma domin mu ji irin taku gudunmuwan da kuka saba bayarwa a wannan gidan TV naku mai albarka a kuma shirye-shiryen da muke gabatarwa. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida, an harbi idansa guda, ana ta kashe mabiya, har yau bai razana ba. Sannu Zakzaki, sannu uba. Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida, an harbi idansa guda, ana ta kashe mabiya, har yau bai razana ba. Sannu Zakzaki, sannu uba. Babun bi sai Allah, ya ilahi da kai na nufa, taimaka mini duk lamura don isar ummun shurafa. Rabbi lamunce in je aikin yawmul arfa, mai da ni birni na Najaf in yi tattaki da kafa. Kulli amin ya Allah, ba za ka ƙi kai mini ba, ba za ka ƙi kai mini ba. Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida, an harbi idansa guda, ana ta kashe mabiya, har yau bai razana ba. Sannu Zakzaki, sannu uba. Allahumma salli ala Mustafa Sayyidul Bashari, Rabbi sa alayensa mai so na su ya ci gari, kariyarka ga Maulana Zakzaki sahibu sabari, ka daɗawa umar shuhada tabbata da yawan haƙuri, lafiya ka daɗa musu don martabar maginin Ka'aba, don isar maginin Ka'aba. Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida, an harbi idansa guda, ana ta kashe mabiya, har yau bai razana ba. Sannu Zakzaki, sannu uba. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn Hussein wa ala auladi Hussein wa ala ashabi Hussein wa ala Zainab Kubra.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaki. Kuma kun ji dai yanda tattaunawan tamu suka taka gabata da bakinmu a wannan shiri naku a kuma wannan lokaci. To kamar yadda muka yi muku alkawari cewa to insha Allah akwai Malam Hussein Yunus akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Shafi'u, Allah ya saka da
Malam Hussein Yunus, barka da ƙoƙari.
Ya ibada?
To alhamdulillah, alhamdulillah, ya juyayin mu kuma?
Alhamdulillah, Allah ya tabbatar da mu.
To ilahi amin, ilahi amin.
To Malam Shafi'u, an karawa ce ko za ta yi amfani, a ganin alama kamar ba ta musu amfani, amma mu ba za mu fasa ba saboda izina ce.
Sosai ko, gaskiya ne.
Wato Malam Shafi'u, mahukuntan azzalumai su sani duk wanda aka ce mashi shi shugaba ne, to ya sani hatta kaza tana da haƙƙi a wuyansa, balantana kuma mutum mai daraja, mai mutunci.
Gaskiya ne.
Amma akwai abin ban mamaki a gurin shugaba ya furta a kafafen yada labaru cewar wasu ba su yi mashi a rayuwa ba, yana da damar da zai kashe su, yana da damar da zai rusa dukiyarsu, sannan al'umma da malamai da sauran shugabanni waɗanda suka san abin da suke su ja bakin su yi shiru, wanda in ka kashe wanda baka so, to me kuma dukiyar ta yi? In ka barta ba za ta zama ma sauran al'umma arziki ba.
Wanda kuma a matsayinka na shugaba ha kowa naka ne.
To kowa naka ne, amma ka ce dukiyar ma za ka lalata ta. Wai wannan abin al'umma ta kasa gane cewar Shugabannin ƙasar nan ba al'umma ƙasar nan suke so ba, ba tausayi suke da yi ba, ba imani suke da yi ba. Akan ai musu bore, ai musu tawaye akan su ba su samar da asibiti ko hanya ko ruwa ko wuta ko wani abu ba, sai dai su lalata arzikin ƙasa. Amma al'umma an kasa gane wannan. Allah subhanahu ta'ala yi mana maganin su. Allah ya tarwatsa aniyar su, wanda kuma suke da rabon ganewa Allah ya gaggauta ganar da su. Allah subhanahu ta'ala ya kara wa su malam lafiya. Allah ya cika mashi burinsa, Allah ya kara yan uwa a duk inda suke a duniya.
Ilahi amin. Malam Hussein Yunus, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi na wannan gudunmawa da kuke bayarwa a cikin wannan shiri da sauran shirye-shiryen ku masu albarka. To sako na farko da za mu fara da shi shine sako na dan uwa Malam Sa'idu Bomo daga Zaria, yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u Haruna, sai dai mu yi maku fatan alkhairi domin yau mu fa ba mu da wutar lantarki. Free Zakzaky, da fatan za a gama shiri lafiya. To Malam Sa'idu Bomo, muna godiya sosai, kuma kamar yadda ka ji dai ga dama halin da ake ciki a ƙasar muke ta bayani a kai kenan, kuma yana daga cikin duk halin da ake ciki ga ƙarancin wuta ɗin ma kamar yadda kuka yi bayani, wanda kuma mukan sha yin bayani cewa ƙasashen da suka ci gaba wanda kuma su hadafinsu al'umma ɗin ne, za ka ga wuta ba wata aba bace ma, ba a ma magana akan abin da ya shafi wuta ko asibiti ko hanya ko ruwa. Allah kalla wannan wasu abubuwa ne da ya zamto wajibi in dai mutum ya amsa sunansa na ɗan ƙasa, duk wani ƙauye da yake ciki a bi shi a kai masa waɗannan abubuwa. Amma saɓanin ƙasashenmu, tun kafin a haife mu ma, tun yayyen mu ma, to kaga za ga tun lokacin ake kamfen da irin waɗannan abubuwan, za mu kawo muku ruwa, za mu kawo muku wuta, za mu kawo muku hanya da abin da ya kama da haka. To amma dai har yau dai ba su sami cika irin waɗannan alƙawarorin ba. To Allah ya kyauta dai kuma ya kawo mana mafita a wannan yanayi da muke ciki. To akwai saƙo na ɗan uwa, wannan kuma ba suna, shi ma dai yana kawo miƙo saƙon gaisuwan shi ne da murnansa na waɗannan shirye-shirye da ake gabatarwa, kuma yana fatan alkhairi. To mu muna yi masa fatan alkhairi, muna ce Allah ta'ala ya saka da alkhairi na wannan gudunmawa da kuke bayarwa a wannan shiri da kuma sauran shirye-shiryen ku. Akwai Malam Yakubu Mai Salati, yake cewa shi ma godiya ce dai mai yawa ga Alwilaya TV Hausa. To muwa muna godiya gare shi da fatan Allah ta'ala ya yi masa sakayya da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Sa'idu Mai Tumatir Yawuri, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, gaisuwa mai ga mai gabatarwa Shafi'u Haruna, Allah ta'ala ya saka ma da alkhairi. Gaskiya waƙiyar Yawuri ba ta ma'ana ba ta zo mana ba ta zama muna ba zata ba. Masu baƙin ciki da ganin karɓuwar da harka ke samu ga al'umman gari suke ƙoƙarin ganin bayanta a garin Yawuri, amma ku sani fa Allah ta'ala ba zai bar ku ba, kuma wannan harka tashi ce. To muna godiya sosai Malam Sambo Mai Tumatir kenan daga Yawuri, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya ƙara kariya ga wannan harka da addini baki ɗaya. To akwai sako na gaba, sako na ɗan uwa Sidi Muhammad Tijjani daga Kano kenan, yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u Haruna, wallahi talauci yanzu aka fara idan ba a sallama wa annabi da iyalan gidansa ba. Na'am, to insha Allah akwai Malam Sani Mu'azu akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Sani Mu'azu, barka da warhaka.
Ya ƙoƙari malam.
To alhamdulillah, alhamdulillah, ƙoƙari ya sai kuma Malam Sani Mu'azu.
Alhamdulillah malam, barka.
To masha Allah, masha Allah. To wane irin gudunmawa za ku bayar?
Muna roƙon Allah dai ya ba mu haƙuri da juriya akan abin da muka sa a gaba.
Gaskiya ne, to ilahi amin.
Barin mu da abin da muka sa a gaba sai dai rayuwa ta halinta.
Gaskiya ne.
Su ba za su fasa nasu ba, mu ba za mu fasa namu ba, mu ci gaba da yi, Allah ya zaɓi wanda yake so ya tabbata.
Wannan haka yake.
Yan uwa su koma ga Allah, su yi haƙuri, su rungumi Allah, ba su da wanda ya wuce shi.
Wannan haka yake.
Su rage maganganu da surutu da zage-zage, kawai su koma zuwa ga Ubangiji su zai ba mu nasara insha Allah.
Gaskiya ne. Wannan
Kame kame da ɗaure-ɗaure mun san ba za su bari ba.
Wannan haka
Ba ma kuma wannan ba, mun san cewar nan gaba za a nemi iri irin mu a rasa sai ƴaƴayenmu.
Sosai kuwa.
Yawwa, jagoran mu bai ɓoye mana ba, ya gaya mana za a yi haka, mun ji mun yadda.
Gaskiya.
Lokaci ne na cika alkawari.
Gaskiya.
Kowa ya tsarkake zuciyarsa, ya koma gefe ya roki Allah juriya da sabati.
Ilahi amin.
Saboda ana fama da matsaloli sosai.
Gaskiya ne. To muna godiya sosai Malam Sani Mu'azu.
To insha Allah akwai Alhaji Ibrahim akan layi. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum Alhaji Ibrahim. To masha Allah. To muna godiya dai sosai da waɗannan gudunmawoyi da kuke bayarwa. To Malam Sidi Muhammad yake cewa lallai mafita dai shine domin kawo mafita akan wannan talauci da ake ciki shine a koma ga Annabi da iyalan gidansa. Da fatan za a tashi lafiya. To muna godiya Malam Sidi Muhammad Attijani daga Kano kenan, da fatan Allah Ta'ala ya yi sakayya da alkhairi na wannan gudunmawa da kuke bayarwa. Na'am, assalamu alaikum Alhaji Nura.
Wa alaikum assalam, masha Allah.
To barka da warhaka.
Masha Allah, ya ibada?
To alhamdulillah, alhamdulillah Alhaji Nura.
Ya wannan jiyayi kuma?
To alhamdulillah, alhamdulillah, sai godiya.
To masha Allah, wani muku fatan alkhairi mu mutanen Kano, Kajirawa na Kano.
To mu godiya, mu ma muna muku fatan alkhairi.
Muna kuma taya ku jiyayen wannan dattijo da aka riƙe shi a hannun azzalumai.
To masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma sannan muna goyon bayan ku cikin amincewa Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am.
Ya ibada? Ya wannan jiyayi kuma?
Na'am. Na'am. To insha Allah sai sako na dan uwa Ibrahim Aliyu Baban Zakiya daga Guri yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina yi muku fatan alkhairi, mai gabatarwa Shafi'u Haruna, sannunku da ƙoƙari. Muna roƙon Allah Ta'ala ya bawa jagora lafiya ya kwato mana su a hannun azzalumai. To insha Allah akwai Malam Ahmad Caji a wuri. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Malam, hawan lafiya.
Wa alaikum salam Malam Ahmad, barka da warhaka.
Malam, ya ƙoƙari, ya aiki, ya lokaci?
To Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya juyayi kuma?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ta yan uwa musulmi ahal masoya ahal baiti ta'aziyya.
To masha Allah, mu ma muna mika ta'aziyyar mu.
Yayin da muke ciki Allah Ta'ala ya ba mu sabati.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah Ta'ala ya ba malam lafiya ya kwato mana shi a hannun jagoran malam Zakzaki hafizahullah. Alfarma annabi da Qur'ani.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Ala malama Zina, Allah ya ba su lafiya alfarma annabi. Yan uwa wanda ke gidajen yari daban-daban, Allah ya kwato mana su alfarma annabi.
To ilahi amin Malam Ahmad.
Na gode malam sosai. Na gode.
To muna godiya mu ma da fatan Allah Ta'ala ya sa kayya da alkhairi. To akwai sako na dan uwa Malam Ibrahim Aliyu Baban Zakiya. To insha Allah akwai Malam Abubakar akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam Malam Shafi'u.
To Malam Abubakar, barka da warhaka.
Ya ƙoƙari?
To masha Allah.
Ya a gurguje ko da yake yanzu na tarar.
To alhamdulillah Malam Abubakar, ko za ka dan daga murya din haka da yake ba ma ji sosai.
Nace a gurguje yanzu ne na buɗe na gani ma.
Na'am.
To amma ina da abubuwan faɗa sai dai lokacin ba zai yi ba, a gurguje dai.
To bismillah malam.
Ina son in ce ta ɓangaren yan uwa.
Na'am.
A irin ni a gani na fa kenan.
Na'am.
Akwai bukatan gaskiya a ƙara fahimtar yanayin ita ƙasar tamu yadda take.
Gaskiya ne.
Ta ɓangaren siyasar ƙasar Najeriya, ta ɓangaren tattalin arzikinta, da ɓangarorin rayuwa da kyau.
Na'am.
Kuma a gefe guda kuma tunda akwai malamai musamman ta ɓangaren madrasa na Ahlul Baiti.
Na'am.
Su fassara mana yanayin, wato su fassara mana addinin a yanayin yadda muke a nan Najeriya.
Gaskiya ne. Na'am.
Don gaskiyar magana akwai clash.
Na'am.
Da kamar ni da ban yi karatu ba kuma ban san komai ba, amma ni dai nakan yi mamakin wasu maganganun. Yanzu nan da na buɗe wasu magana ɗan ji.
Na'am.
Sai nake mamakin su. Gaskiya ya kamata a kalli al'amura da kyan gasken gaske, mu tafi da mu fahimci addinin mu aiwatar da shi. Amma fa mu lura da yanayin yadda ƙasar mu take.
Gaskiya ne sosai.
A dunkule dai wannan magana kenan, wannan kuma kaman tambaya ne da kuma a ƙara mana haske a kalli ƙasar da kyau, lalle lalle a yi ta hakikin yanayi hakikanin matsalar mu a kawo mana amsoshi. Amma kamar yadda ake tafiya ɓangaren yan uwa akwai kurakure da wanda dai da zan so ina son a bani a san cikin WhatsApp na turo abin da nake son saboda
To insha Allah babu matsala, Malam Abubakar, insha Allah akwai namban mu ta WhatsApp, za ka iya yin sallama insha Allah sai zamto kun turo duk a ɓarin bayanin da kuke so ku yi.
Kuma insha Allah kamar yadda ku roƙa ɗin, za a iya samar da malamai ɗin dukkanin ta ɓangaren da ake buƙata ɗin domin ya zamto sun yi cikakken tunatarwa ɗin haka akai. To muna godiya sosai dai da irin waɗannan shawarwari, wanda kuma dama su ne hadafin dai wannan gidan TV. Kamar yadda muka yi bayani, dama wannan gidan TV naku ne mai albarka, kuma a har kullum muna sauraron ƙarin bayananku da kuma dukkanin wasu shawarwari daga gare ku, muna maraba da su, kuma insha Allahu da abin da ya kama zai zamto an yi ɗin kamar yadda ya kamata. To akwai sako na ɗan uwa Malam Ibrahim Aliyu Baban Zakiya, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, ina yi muku fatan alkhairi, mai gabatarwa Shafi'u sannunku da ƙoƙari, muna roƙon Allah ta'ala ya baiwa jagora lafiya ya kwato mana shi kuma daga hannun azzalumai. To Baban Zakiya, muna godiya da wannan sako naka, da fatan Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya, kuma muna ƙara miƙa ta'aziyyar mu muma gare ku baki ɗaya. To akwai sako na ɗan uwa Malam Awwal Haruna daga Yola, yake cewa assalamu alaikum, ina fatan Allah ya albarkaci wannan tasha mai albarka. To muna godiya sosai da wannan addu'o'i naku. To insha Allah akwai Malama Hajara akan layi. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum Malama Hajara.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka da warhaka.
To barkar mu dai.
To masha Allah, muna jin ki, wannan gudunmuwa za a bayar a cikin wannan shiri?
Zan ba da gudunmawa akan wannan din da ake yi yanzu. Na game da malam.
Na'am.
Wanda muke cikin yanzu Ashura.
Gaskiya ne.
Da ake ciki.
Na'am.
Na magana Ashura. Wa alaikum assalam.
Muna jin ki Malama Hajara, ki ci gaba da magana kawai.
Ina ba da gudunmawa akan maganan Ashura.
Na'am.
Program.
Malama Hajara, ko za ki ɗan ɗaga murya haka saboda maganan ba ta shigowa sosai.
Yau. Ya irin akan bige-bigen yan uwa da suke yi.
Na'am.
Da basa akan in an fita muzaharan Ashura da suke bige-bigen yan uwa da suke yi.
Na'am.
Shine nake yin magana, nake so magana akai. Su wanda su ba sa ganin abubuwan da ake yi, duk abin da ake yi in an fita ba tsoro ake yi ba.
Na'am.
Duk abin da ake yi su suna.
Na'am. To da alamun dai kamar network ɗin bai da kyau Malama Hajara, da fatan za ki sake gwadawa, kuma muna godiya sosai dai da wannan gudunmawa da kuke bayarwa a wannan shiri da ma sauran shirye-shirye na kuma masu albarka. To akwai saƙon ɗan uwa Malam Abdulmalik Sale, yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa Shafi'u da dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. To insha Allah akwai Malam Ahmad Caji a wuri. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum Malam Ahmad.
Dama abin da ya sa na ɗan ƙara dawowa, Malam Abubakar da ya kira ya ɗan jan magana akan wannan tafiya da ake ciki.
Na'am.
To na ji daɗin wannan magana saboda mafi yawanci yan uwa suka cimma mutum na ta sake maganganu waɗanda ba su dace ba. Mu da yanzu kawai addu'a a gaban mu da su da kuma menene mu jagorori mu ke bayani akai.
Gaskiya ne.
Kaga yana da kyau a ce mun tsaya ne mun fahimci menene jagorori mu ke bayani akai.
Wannan haka yake.
Sannan kuma mu kanmu mu zauna mu yi ta fatan alkhairi a kanmu, sannan Allah ya ba mu sabati.
To ilahiya.
Ba wai kawai mu dinga zuwa muna ta sake maganganu marasa ma'ana. Kaga wannan abin bai da amfani.
Wannan haka yake.
Wannan Malam Abubakar da ya yi wannan tunatarwa, na ji daɗin wannan magana, kuma Allah ya saka mai da alkhairi.
To ilahi amin.
Ina kuma gaida Kabiru ana haka.
Masha Allah.
Na gode, a tashi lafiya.
To muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To saƙon Malam Abdulmalik Sale ke cewa ina gaida mai gabatarwa Shafi'u da dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. Ka miƙa min saƙon juyayina ga al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, maksusan ma abin da ya shafi mabiya na Ahlul Baiti. Sako daga Abdulmalik Sale Gantsa. To muna godiya Malam Abdulmalik Sale, da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi, kuma da fatan insha Allahu wannan sako naka ya shiga ga kunnin al'umma ɗin baki ɗaya.
To akwai sako na gaba, sako na Malam Nura Sani Mafara, yake cewa assalamu alaikum, masha Allah, Allah ya ƙara ilimi, gwarazanmu abin alfaharinmu, wannan gida na TV Allah ya ƙara ɗaukaka shi, wannan gidan TV Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka shi. To muna godiya sosai Malam Nura Sani, da fatan Allah ta'ala ya sa kaiya da alkhairi kuma ya amsa waɗannan addu'o'i naku baki ɗaya. To akwai sako na gaba, sako na ɗan uwa Malam Abba Chana, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, sako daga Abba Chana Kano yan Balangu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya kwato mana maulanmu kuma jagoranmu, ya ƙara masu lafiya. Sako daga Abba Chana Kano. To muna godiya Malam Abba, da fatan Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya amsa addu'o'inmu, ya kuma baiwa jagora lafiya, ya kwato mana shi daga hannun makiya da kuma azzalumai baki ɗaya. To akwai sako na gaba, sako da yake cewa sako daga Sabiu Katsina. Ina mika saƙon gaisuwa ta ga da jajantawa ga ɗaukacin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. Allah ta'ala ya kwato mana jagoranmu Malam Zakzaki daga hannun azzalumai, da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya sosai Malam Tijjani Sabiu daga Katsina, da fatan Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya. To akwai sako na ɗan uwa Yakubu Lawan, yake cewa assalamu alaikum, Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ta'ala kuma ya kuɓutar muna da malam daga hannun azalumai. Muna godiya, sako daga Yakubu Lawal. To Malam Yakubu Lawal, muna godiya da wannan sako naka, da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi. Sai sako na gaba, sako ne na dan uwa Malam Murtala daga Sokoto, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna taya ku juyayin Ashura. Allah ta'ala ka tsine maka sa Imam Hussein alaihi salam, Allah kuma ta'ala ka kwato mana farin cikinmu jagoranmu daga hannun mayagun bayi, Free Zakzaki. To Malam Murtala, muna godiya sosai da wannan sako naka, da fatan Allah ta'ala ya amshi addu'o'inmu baki ɗaya kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To akwai sako na ɗan uwa Malam Muhammad S Abubakar daga Kano, yake cewa mai gabatarwa Shafi'u, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, daga ni Muhammad Shehu Abubakar daga Kano. To muna godiya sosai Malam Muhammad S Abubakar, da fatan Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. Sai sako na gaba, wanda shi kuma sako ne na ɗan uwa Abdulmalik, yake cewa ina gaida mai gabatarwa da dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa, sannan kuma ina fatan za a miƙa saƙon juyayi na ga al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, hususan ma mabiya mazhaban Ahlul Baiti alaihimussalam. To muna godiya sosai da wannan saƙonni naku, da fatan Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To insha Allah akwai Malam Muhammad Mai Biredi daga Kano. Na'am, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum Malam Muhammad. To da alamu dai kaman network din bai da kyau, kuma da alamu kaman tana nuna ta tsinke din waya din dai. To da fatan dai.
Assalamu alaikum.
Eh na'am, Malam Muhammad, barka da warhaka.
Haruna.
To bismillah, eh bismillah.
Haruna Zaria.
To masha Allah, bismillah.
Zaria. Wani lafiya?
Ah, alhamdulillah Malam Muhammad.
Ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Malam Haruna.
To ina kira ga yan uwa ne da suke cewa muna da jagorori, muna dai da jagora kwara guda ne tak, akwai dai wakilan yan uwa.
To muna godiya sosai Malam Haruna.
Saboda haka gyara zuwa gare su, jagoran mu kwara ɗaya ne tak.
Na'am, to muna godiya sosai, haka ne.
Amma muna da wakilan yan uwa.
Gaskiya ne, to muna godiya sosai, da fatan insha Allah.
Da fatan Allah ya sa tashi lafiya.
To ilahi amin. To muna godiya Malam Haruna kenan daga Zaria.
Haruna Zaria.
To da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan faɗakarwa da kuka yi. Allah ta'ala ya ba da lada a kai. To wannan dai saƙonnin da suka shigo hannunmu ne kuma na waɗannan gudunmawoyi dai da kuka bayar. Mune muku fatan alkhairi kuma muna cewa Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya, ya saka muku da alkhairi. To ga wani saƙon shi ma na Malam Sunusi Sule, yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u, Allah ta. To insha Allah akwai Alhaji Ibrahim akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Alhaji Ibrahim, barka da warhaka.
Ya gajiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya aka ji da ruwa na?
To Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Ubangiji Allah saka muku da alheri.
To Ilahi amin, ilahi amin.
Allah saka muku da alheri.
To ilahi amin, muna godiya sosai.
Allah saka muku da alheri.
Muna godiya sosai Alhaji Ibrahim. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To dan uwa Sanusi Sule, na'am. Na'am. To masha Allah. To dan uwa Sanusi Sule yake cewa dai yana godiya sosai kuma Allah ya baku haƙuri yau da kullum. Ni ne Sunusi Suleiman daga Katsina, Najeriya. To Malam Sunusi Suleiman, muna godiya da wannan saƙo naka, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai saƙo na ɗan uwa Malam Kabiru Ana Haka, yake cewa kamar kullum dai Kabiru Ana Haka yake cewa haihata min nadhilla. To muna godiya sosai Malam Kabiru Ana Haka na wannan gudunmuwoyi dai da kuke bayarwa a cikin wannan tasha taku mai albarka, wanda kuke bayarwa a cikin wannan shiri da ma sauran shirye-shiryen da ake gabatar muku a wannan tasha taku, wanda kuma kamar yadda muke sha ƙarin bayani dai, to lallai wannan tasha taku ce, kuma dukkanin wasu shawarwari da za ku bayar da abin da ya shafa haka, to muna marhabin da su, muna maraba da su, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma muna fatan duk wasu abubuwa da aka gani na gyara za a yi mana bayani domin inganta ita wannan tasha taku mai albarka. To akwai saƙon ɗan uwa wanda babu suna yake cewa barkanku da dare, da fatan Allah ta'ala ya yi muku sakayya da alkhairi kuma ya girmama ladanku. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka, kai ma Allah ta'ala ya maka sakayya da alkhairi kuma ya girmama ladan namu da ku baki ɗaya, kuma ya sanya ikhlasi, ya sanya a mizanin kyawawan ayyukanmu baki ɗaya da mu da ku. To masu kallon mu, kun dai ji yanda yanayin tattaunawan tamu ta gabata da bakinmu, kuma ga wannan gudunmuwoyi da kuke bayarwa a wannan shiri da sauran shirye-shirye. Kamar yadda ake mun ishara cewa minti 2 suka rage. To insha Allah kamar yadda muka yi bayani da Allah akalla idan masu kallo suna tare da mu sun ji irin shawarwari da kuma irin bayanan da su baƙinmu suka yi mana a cikin wannan shiri mai albarka, wanda har kullum shine kuma dama amfanin gayyatowa din domin mu ji daga bakin su. Allah akalla su suke raye da al'umma din da take wannan ƙasa tamu, kuma suna gani na ido kenan, kuma tare da su ake ma'ana rayuwa baki ɗaya. To saboda haka Allah akalla idan muka duba dai wannan yanayi da hali da muke ciki a wannan ƙasa tamu, yana da kyau ya zamto su al'umma ɗin ko mun zauna mun yi karatun ta nutsu, mu ji cewa to yanzu muna neman mafita ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa shi dama ma'ana Allah subhanahu wataala bai canza ma al'umma wani abu face sai sun nemi canzawa din, har sai sun canza da kansu. To Allah akalla idan muka zauna mu tarkwashe muka ji cewa kawai sai a ranar da Allah ya kawo mana gyara shikenan, to wannan lallai wani abu ne da har abada ba zai taba faruwa ba. Allah akalla yana da kyau ya zamto mun tashi mun miƙe mun nuna cewa lallai muna buƙatan gyara, muna buƙatan mu ma mu rayu kaman yanayin sauran al'umma da suke rayuwa a ƙasashensu cikin abin nan, ta yadda mutum zai samu dama ya bayi wa 'ya'yan shi tarbiyya, shi ma kuma ya samu kwanciyar hankali ya yi addini yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata. To Allah kalla yana da kyau ya zamto mutane da al'umma ɗin da namu baki ɗaya sun zauna sun yi tunani cewa menene mafita. Na farko dai an gwada waɗannan PDP, APC da waye da sauransu. To wanda kuma jagoran harkar musulunci lallai ya zo ya yi bayani dangane da mafita ɗin, ya nuna ma al'umma ɗin cewa menene mafita. Mafita shine komawa ga kiran Allah subhanahu wataala, ya zamto abubuwan nan da manzan Allah ya kai mana wasu ci da su kafin ya bar wannan gidan duniya, cewa ya bar mana nauyayen abubuwa guda biyu, littafin Allah da iyalan gidansa. To Allah akalla yana da kyau zamto mun sake muraja'a, mun sake bibiyan wannan hadisai da kuma wannan wasu ci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda muna tunanin wannan tabbas shine kadai hanya da ita al'umma din za ta iya samun mafita, a samu kuma aminci, sannan a samu arziki na duniya da lahira. To a madadin ne da na gabatar muku, dan uwanku Shafi'u Haruna, nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai ku biyo mu a sati mai zuwa a wani sabon shirin kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.